Kasuwanci guda uku da za ka fara da ₦200,000. 200,000 zai isa ka fara wannan kasuwanci, kuma wayannan kasuwanci ko ni ina son in fara su, da kuɗi sun shigo min zan fara su. Wato wayannan kasuwanci da kuke gani suna da riba kuma suna da sirri kuma ba kowa ya sani ba. Amma da 200,000 ka za ka iya farawa, kuma in Allah ya sa maka albarka za ka sha mamaki. Na farko shine fruit da smoothies. Me nake nufi da fruit da smoothies? Shine ka dinga siyar da kayan marmari, sannan kuma a gefe ka ɗan aje blender ɗinka da kake markaɗa wannan kayan marmarin kana ɗan yin juice da shi, mutane suna siya. Kun gane? Shi ne ake cewa smoothie. A nan Kano suna yin wannan. Yanzu misali za ka ga mutum da ɗan ayaban shi da abarban shi da lemu ferarre da waye da waye da waye, wannan fruit ɗin to zai zo ya haɗa su wuri ɗaya, sai ya sa ƙanƙara ɗan kaɗan, sai ya samu blender, sai ya markaɗa maka su, ya ɗan sa maka madara, sai ya sa maka a roba, sai ya sa maka straw, sai ya baka. Haka suke sai da shi 500, 1,000, 1,500. To wannan smoothie ɗin za ku ga wanda bai san shi ba zai iya zuwa ya research, ya bincike, ya ga yadda ake yin shi. Kun fahimta? Ana yi a wajejen Zoo Road in a Kano ne. Za ku iya zuwa ku duba ku gani, ku ga yadda ake. Wato ba ƙaramin riba ake samu ba, kuma da 200,000 za ka iya fara shi. Ba wani investment yake buƙata mai yawa ba. Ɗan tebur ne kake buƙata, sai ɗan janareton ka Tiger, sai ɗan blender ɗinka guda ɗaya, sai kuma jarin da za ka siyo fruit ɗin da sauransu, sai ɗan ragowar abubuwan da ba a rasa ba. ₦200,000 zai ishe ka, kuma customer ne za ka dinga samu sosai da sosai. Especially in ka je ka ɗan samu kusa da mai nama, yawwa, an ɗan siya nama, za a siya abin da za a kora nama da shi. So wannan shi ne a taƙaice. Business na biyu da za ka iya farawa da ₦200,000 shine, yanzu misali ba akwai ma'aikata ba da suke zuwa wurin aiki daga ƙarfe 8 na safe, wasu daga ƙarfe 7, wasu daga 6, wasu ƙarfe 9 zuwa 4 na yamma ko? To ko kuma wasu ma zuwa 6 na yamma. To wa'innan ma'aikatan ai suna buƙatan su ci abinci da rana. Kun fahimce ni? Suna buƙatan me? Su ci abinci da rana. To don haka kai ƙoƙari ka fara yin abinci ana kaiwa irin wurin wa'innan ma'aikatan ana siyarwa. Kun fahimce ni? Kamar yanzu misali a gida, in kai namiji ne, matanka za su sa ta yi maka abinci a sassa a take away, kai kuma ka ɗauka ka fita da shi. Dama akwai bankunan da ka saba zuwa, za ka je ka ce, "Okay, wane, me kake so?" Zai ce, "A ni ina son fried rice ne." "Wane, me kake so?" "Ni ina son kaza." "Wane, me kake?" Ka dinga kawo musu a farashi mai sauƙi. Maimakon a ce sun tashi suna neman inda za su sayi abincin rana, kai kuma sai ya zamana kana kai musu da zafi zafin shi. So especially za ka iya fita da sassafe ka je ka yi order. Ka je bankuna ne za ka je, a'a ma'aikata ne za ka je. "Okay Alhaji wane, me za a kawo maka yau?" "Eh, za a kawo min kaza." "Kai fa wane, za a kawo ma abinci?" Ce, "A'a, ni ba yau ba, sai gobe." "Wane, kai fa za a kawo maka kaza?" Da safe sai ka je ka tattaro kowa abin da yake so. Zuwa rana ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1 an gama haɗa duk abincin da kai aka yi oda wurinka. Kuma sai ka ɗauka kawai ka je ka yi delivering ɓem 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 ɓem, ka je ka rarraba musu. Kun fahimce ni? Su hahhaɗa maka kuɗinka. So irin wannan business ɗin yana tafiya ƙwarai da gaske, musamman a garuruwan da ake yawan yin aiki. Kamar irin cikin garin Abuja, kamar irin Kaduna, kamar irin garuruwa irin su Kano haka da sauransu. Inda za ka ga a lot of kamfanunuwa ko kuma ma'aikata inda suna yin aiki. Kuma za a iya yi a kowane jihohi, kamar yanzu bankuna ba inda ba banki, you can do that. Kamar yanzu sakatariya na ma'aikatocin gwamnati, duk za ka iya yin waƴannan abubuwa. So kawai menene yake buƙata? Yana buƙatar courage, yana buƙatar menene? Iya mu'amala. Saboda wani lokacin ma wani ya je ce yana sai da kaza, yana so ya kaza, ya tallata kayan shi ma kunya yake ji. Kun gane? So irin wannan kunyan babu shi a neman kuɗi. In za ka iya, just be straightforward, do your business. Abu mai wuya da za a maka a kasuwanci shine a ce a'a, ba za a siya ba. To me a ciki? In bai siya ba wani zai siya. Kun fahimta? To ba laifi don ka tallata kayanka. Allah ya ba mu nasara. Sai business na uku da za ka iya farawa da ₦200,000, musamman mata ma idan suna da wayau. So wannan business ɗin shine na hijab da kuma jilbab na mata. 200,000 zai isa ka fara harkar hijabi da jilbabs. In kana buƙatan Misali in kai tela ne, za ka iya ɗinkawa da kanka, ko kuma ka dinga sai da yadin. In mace ta nuna yadin da take so, sai ka ɗinka mata, ta sai yadi a wurinka kuma ka ɗinka mata. Ko kuma ka dinga samun, in kai ba tela ba ne, ka dinga samun wanda za su zo su dinga ɗinkawa, kai kuma kawai kana packaging kana siyarwa. Kun fahimce ni? So wannan ba ƙaramin business ba ne, kuma tafiya yake yi. Kuma mata ba su jira sai lokacin sallah suke sayan hijabi. A ko da yaushe matan da suke sa hijabi suna sayan hijabi. Kun fahimce ni? Kamar kai ne da kake siyan hula ko takalmi ba sai lalai sallah ba, haka mata suke sayan hijabi ba sai lalai da bikin sallah ko wani abu ba. So a shawarce, musamman in yadukan hijabin masu kyau ne kake kawowa, masu laushi, wanda ba su matse jiki, wanda ba su ɗaukan ƙura da sauransu. So wannan is a very good business, a perfect business, wanda 200,000 ba ƙaramin jari ba ne. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Ibrahim Yahaya Harande, a dukkanin kafofin sada zumunta. Za ku iya following ɗina ko ku yi subscribing ɗina a YouTube channel ɗina mai suna Ibrahim Harande domin samun videos akan kasuwanci da kuma al'amuran da ya shafi arewacin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.